Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Wa ba'da yan assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai tambayoyi da aka rubuta kuma suna da yawa, da mu ɗauki kaɗan daga ciki saboda yanayin lokaci. Mai tambaya na farko ya yi tambaya ne akan malam ya mana cikakken bayani akan shiga makabarta da takalma. Shin menene cikakken bayani akan wannan?
Na'am, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. To makabarta, in zan dawo da baya, in da ka shiga makabarta ka fara jin wa'azi a ranka cewa za ka je ganin kabarin ‘yan uwanka gangan jiki diddigaggu da wanda ba su diddige ba, ga su kuma ga wani da a saka shi a wajen. Ka kuma yi sallama, assalamu alaikum dara qaumil mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, ko ɗaya ruwayan ahlad diyar har zuwa ƙarshe dai ka yi wanda ka haddace. In ka shiga cikin makabarta ka ɗauki wa'azi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana dangane da makabarta, ya ga wani mutum yana tafiya tsakanin kabari da takalmi, da takalmin da ake ce mata asubtu. Sai manzon Allah ya yi masa tsawa ya ce, cire takalminka ya sahiba subtataini, cire takalminka. Ya masa tsawa, ka cire, mai mabocin takalma guda biyu da ake ce mata subtu. To da manzo Allah ya masa wannan tsawa din sai ya cire. To ƙarƙashin wannan malamai sun kasu kashi uku. Kashi na farko, wasu malamai suka ce haramun ne gaskiyar magana kawai ka shiga da takalminka cikin makabarta kwata-kwata. Kana zuwa makabarta kawai ka cire takalminka. Don haka wannan shine ma fatawar da tafi inganci. Magana na biyu, wasu malamai suka ce eh, shiga da makabarta da takalmi tsakanin kabari shine annabi ya hana, amma wajen da ba kabari ba kar ka shiga, ai ka shiga da takalmi. Ta haka da ka yi shiga da takalminka cikin makabarta ba laifi, amma in da ka shiga tsakankanin kabari ka cire. An lura? Na uku suka ce tsakankanin kabarin ma duk ya halatta ka shiga, in dai ba da wannan takalmin subtu ɗin ba. Takalmin subtu irin takalmin sarauta da take kyalli-kyallin nan, kun gane ta ko? Kun gane ta, na ji da isa ne ai. To ita ce subtu. In har ita ce to na jiji da kai ne, kuma makabarta ba wajen jiji da kai ba ne. To da haka in ita ce shine kar ka shiga, annabi ya hana mai wannan takalmin ne. Da haka in ba wannan takalmin ba ne suka ce da a shiga. Amma wannan maganan duk bata da ƙarfi, kawai annabi ya hana, ya hana, ba ka huta ba. Amma akwai ƙaya, akwai matsala na zafin rana ko wani abin da zai cutar da kai. To in ya faru wannan, to a musulunci duk wani abin da aka ce masa haramun ne, in an samu tilas to haramcin ya kawu. Don haka yanzu ya halatta sai ka shiga da takalminka, don bai halatta ka je ka ci wuya ba, ko zafin rana ko ƙaya ko duwatsu ko wani abu zai cutar da kai ko kunamai ko wasu abu, to ya ka sa takalminka saboda wannan uzurin. Amma ka cire takalminka a makabarta. An gane? Insha Allah. Eh, da babin da lalura. Eh, kun gane? Ya halatta ne amma laluran wannan. Amma ba wannan laluran shikenan. Na'am.
Masha Allah. Na malam, sai tambaya na gaba. Malam, abin da ya shafi maciji, muna buga maciji sai ya zamto bayan ya mutu sai a ci shi ba tare da an yanka shi ba. Malam, to cin macijin shin ya halatta? Kuma in ya halatta dole shi ma sai an yanka shi kamar yadda ake yanka sauran dabbobi, ko kuma an buge shi kawai ya mutu, ko mesa ko wani abu makamancin haka, wayannan dabbobin ya halatta a ci shi haka mesa in an kashe shi?
To shi maciji da kada da sauransu saɓani ne na malamai. An gane? Dangane da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da yake cikin ruwa mushensa ya halatta. An gane? To a nan abin da yake cikin ruwa mushensa ya halatta a ci, to shine malamai suka samu saɓani. Akwai abin da yake rayuwa a cikin ruwa yana kuma rayuwa a tudu, yaya matsayinsa? Sai suka kawo attumsah, shine mene? Kada. Kun gane?
Da maciji zai rayu a ciki, zai rayu a waje, da ire-irensu. To yaya matsayin wayannan? An ji dai kifi ya halatta, ambar ya halatta, dorinar ruwa, an gane, da sauransu, wayannan duk sun halatta a ci. To yaya matsayin shi dabban da yake waje, irin wayannan suka kawo da maciji? Wasu malamai sun ce ya halatta a ci, wasu sun ce bai halatta a ci ba. An gane? Yawwa. Da haka wanda ya ci ba za ka ce masa dan me ba, wanda bai ci ba ba za ka ce masa dan me ba. Amma ni na fi yarda da cewa kar a ci, saboda akwai illan da zai iya biyowa tunda yana da dafi. An gane ko? Amma ka sani cewa akwai saɓani ne na malamai, tattaunawa aka yi akan irin wannan. Wanda ya duba cikin Subulus Salam zai ga yadda aka tattauna ƙarƙashin hadithin alhillu maitatuhu, alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'an. An gane? Yawwa, alhillu maitatuhu. Ina fata mun fahimta. So da haka wannan ba abu ne wanda yake mai tsanani can can ba. Eh, kunda Qur'ani bai ce wannan dabban haramun ba ne, hadisi ma bai ce wannan dabban macijin haramun ba ne. Ina fata mun fahimta, insha Allah. Eh, yanka shi da a yanka shi mana. An gane? Yawwa, za a yanka shi insha Allah. In ya mutu a ruwa, matsayin kifi. Ba shi kenan ba? Yawwa. Na'am.
Na'am. Masha Allah. Malam, sai tambaya kusan tambaya na uku. Malam, kamar yadda yake cewa, malam, ana yanka saniya ko akuya lokacin da take da ciki. To daga an yanka ta ana yin sauri sai a feɗe cikin, sai a cire ɗan. To ɗan shi ma wani ana idan daga yankawa ne ana tadda shi da rai. To wannan ɗan, malam, shi ma ana iya cin sa in an, ko kuma dole shi ma sai an yanka shi wannan ɗan daga an feɗe shi, shi jinjiri ne a cikin cikin uwan?
To abin da malamai suka faɗa, idan an yanka dabba, to yanka shi, in an yanka ta, yankan wuyan uwar yankan na cikin ne, ko ya fito da rai ko ya mutu, wannan shine hukuncinsa. An gane? Idan kuma an bar shi ya rayu, to wannan kuma zai har ya zamanto yayi yawo a kan ƙasa, suka ce wannan yana ɗaukan hukuncin kan gashin kansa ne. Da akwai dabban da da a yanka ɗan ya kai ya rayu, to in har Allah ya sa ya rayu, to ba da a ce in ya girma kawai ba da a ce da a ɗauke shi matsayin ba da a yanka ba, yanzu hukuncin sai dai ɗauka daban ne. Amma muddin aka yanka dabba, to dabban ya fito da rai, uwar ta zo da ɗa, to ɗan tayin ma ya halatta a ci in baka kyama. Yankansa yankan uwar ne, ana yankawa sai ya fito, dama babu rai, dama majority abin da yake faruwa kenan. To shikenan, yankansa yankan uwar ne. An gane? Wuyan uwar kawai ya yanka shi, shikenan, duk sai a ci, ba wani matsala. An gane ko? Ƙarin bayani akan wannan dan yana da muhimmanci. Idan an yanka dabba, ku lura, idan aka yanka dabba, a bar dabban ta cika kafin a feɗe. Ko kaza daga an sauri an jefa ta a cikin ruwan zafi, akwai hatsari, domin yanzu an yanka ta aka jefa ta a cikin ruwan zafi, asali ana son yankan raɗaɗin yankan nan ne ya kai ta. To in aka sa mata wani abin da ya ɗauke zafin nan, ba ta jin zafin nan nan ɗin ya fi mata zafi. Kaga yanzu ta mutu, ba wannan yankan ne raɗaɗin sai ya gama da ita ba, raɗaɗin ruwan zafi ne. Kamar a ce maka dabba ta yi accident, an buge ta, to sai ga ta nan dai tana nishi, amma bugun da aka yi mata ɗin nan raunin ya fi tsanani, har ya kai ga in an yanka ta ba za ta ji zogin nan ɗin ba, saboda zogin nan ɗin ya fi damunta. Wasu malamai sun ce mushe ne. Haka idan har aka yanka dabba, a bari yankan nan ya kai ta ta gama komai, kar ka ɗauko wani abin da ya fi shi raɗaɗi ya ƙarasa ta. An gane? Kaga ba yankan ne ya ƙarasa ta ba, a kiyaye.
Na'am. Malam, sai tambaya na kusa da ƙarshe. Wannan tana cewa, malam, mu huɗu ne a wajen mijinmu, amma kuma yana da wani gidan daban, yana iya yin sayayya wa wancan ɗayan amma sauran baya yi musu.
Malam, shin hakan ya halatta? Sannan kuma yana iya zuwa kamar mai mata biyu haka ko uku, shin ya halatta a ƙarƙashin wannan shi ma ya riƙa saduwa da ɗaya ko da ranar ɗakin ɗaya ne, in wancan tana cikin lalura, amma ba tare da yardanta ba? Ya halatta?
To, na farko, asali a musulunci, in da ka yi mata fiye da ɗaya, asalinsa a musulunci kowace mata da gidanta ne. Domin asalinsa haka manzo Allah ya yi, kowace mata da gidanta ne. An gane? Ɗaya kenan. Idan ka raba musu kwana ko ka raba musu gida, in ka haɗa su guri ɗaya, to ka tabbata sai ka nemi izinin uwar gida. Kin yadda? Na waje ma kin yadda in haɗa kun? Sun yadda, shi kenan ko? Wannan na ƙara muku wani fa'ida ko? Yawwa. Idan kana tare da in kana wancan ɗakin, ba haramun ne ka je wancan ɗakin ba, kuma ba haramun ne in gida daban-daban ne ka je wancan gidan, ka je wancan gidan ba, duk ba haramun ba ne. Idan kuma kusanci ya kama, in wancan tana lalura nasu na mata na ƙarshen wata al'ada, to ba wai haramun ba ne ka je can, ka je abunka, ba neman izini. An gane? Ba neman izini, ba neman mene? Yawwa, Allah ya baka izini, ba haramun ba ne, ba matarka ba ce? Yawwa, mun fahimci wannan? Yawwa, in ita tana so, to ita ma ta tsarkaka ko? Yawwa, ba haramun ba ne. To in ba haka ba, me zai faru a waje? Sai ku yi tunani. Ina fata mun gane sharrin da zai biyo baya. To haka ba haramun ba ne, 'yan uwa musulmi. Ina fata an gane wannan, ba haramun ba ne, ya halatta. An gane ko? Na kuma sai maganan sayan abu a ba mu wani a hana wani. To.
Ya kamata su matan da ya karantar da su, saboda kar wani fitina ya iya tashi, saboda musamman a wasu gidaje. A karantar da su, a gwada musu wannan abu ba laifi ba, laifi a
Yawwa, to Malam Mas'ud, wannan aiki ya hau kanku, a karantar da su su gane wannan a shari'a ba haramun ba ne. Domin menene manufar aure? Kowa ya sani fa'idodin shi. To yau ko da hijira ne, in kun samu saɓani da matarka, manzo Allah fa ya ce wala tahjur illa fil baiti, kar ka yadda kai hijira sai a cikin gida. Me yasa? Saboda duk lokacin da ka ji mace ta koro ka daga gida, an samu matsala, ka fito cikin dare, kaga wani sai je yanka ya nemi ginin gidan banza. Sai aka ce to kar ka hijira sai a ina? A gida. To ku lura da wannan fiqihu. Matarka guda biyu, can akwai lalura, ya kuma ba a san kai ɗin yanda Allah ya halicce ka ba ai ko? Me ya kuna fahimta? Ina ga masu hankali suna gane saƙon nawa. Yawwa, ba a san yanda Allah ya halicce ka ba ko? Yawwa, wani inda ka san lantarki haka yake shokin akai akai. Ina fata an gane. To kaga wannan tsakani da Allah, ina fata kuna ganewa. To yanzu can gidan danja ya kama. Eh, me ya kuna fahimta? Akwai danja, an gane danja ai ko? Yawwa, me ya fahimta ko? Malam Jatau, ina fata an gane. Yawwa, to kaga ya kama a can, to shikenan, ga can kuma ba matsala, shikenan ai. An gane ko? Kuma alherinki ne kima. Ina fata an gane. Da a ce ya je ya ɗibo wani fitina, duk kun taru kun mutu fa ƙarƙashin saɓon Allah. To ba wani matsala ba ne wannan. An gane wannan? To tambaya na gaba a cikin tambayan wannan ɗin, barin amsa na kuna ɗaga hannu. Ku gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko Qur'ani ya ce, wa in khiftum alla ta'dilu, in kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, ka auri guda ɗaya. In mace guda ɗaya ce, na rantsi da Allah, ka je ka sayi moto, ka sayi komai, ka je ka bata, akwai mai kishi? Babu. Ba mai cewa dan me, ita kaɗanta ne. Amma in su biyu ne, to dole sai ka yi adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance na da mata guda biyu yayi sama, Falam ya'dil bainahunna, ko falam ya'dil bainahuma, bai adalci tsakaninsu ba, ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu saqitun, wata ruwayan wa shiqquhu ma'ilun. Zai zo ran kiyama gefen jikinsa ya shanye, yayi paralyze, stroke, yana faɗuwa yana jan jikinsa. To wannan kaga ba ƙaramin sharri ba ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa yayi adalci tsakaninsa da matansa. Kuma ƙarƙashin wannan sai Allah ya ce ba wajibi ne ka raba rabon kwana ba. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Dhalika adna an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna wa yardayna bima ataytahunna kulluhunna wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu aliman halima. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dole ne ka raba kwana ba. In ka so ka kira wannan, in ka so ka kyala wannan, duk wanda ka kira ba matsala. Allah ya gaya muku haka ne ku mata, kar ma ku yi bakin ciki. Allah bai rai tuhume shi akan wannan ba. Amma da ɗai manzon Allah bai taɓa zarce kwanan wata ko yayi mar wata rashin adalci ba. Matar manzon Allah akwai wanda ta tsufa, sai tana ganin manzon Allah da sauransa, sai ta ce, kai Aisha, ni na baki kwana na, ki je yau. Sai manzon Allah ya ganta ya ce, garin yaya? Sai ta ce, a mai kwanan ne ta ce in taho. Sai manzo Allah ya ce, tashi ki fita, sai kin kira min ita. Ke kika amince? Ta ce ita ta amince. Ke kika amince? Ta ce to. Kafin na manzo Allah ya barta. An gane adalci ke tsakaninsa da Allah, bai taɓa ɗaukan kwanan wata ya kai mota ba. Kuma duk wanda yake irin wannan, kar ya ga yana yin gata wa kansa ne, gidansa yake rusawa. Duk gidan da kaga ƴaƴaye sun taso suna watsi da uba, shi yayi wannan ɗabi'ar yayi, saboda an wulaƙanta uwarsu. Kuma mace duk inda za ka yi tafi ka wayo, kuma tafi ka ƙarfin alaka da kai da 'ya'yanka. Shi yasa aka ce kar ka yi aure shika. Za ka zo ka bar 'ya'yanka ba wanda zai taya ka control. Duk matar da ka auro ba wanda zai riƙe maka 'ya'yan da aka ta tsuguna ta haifa, wallahi sai wadda ta yi nishin. An gane? Sai dai a riƙe ba yabo ba fallasa, a yabo wanda aka yaba, amma bayan idanunka kai ma kasa akwai matsala. Ina fata muna fahimta. To ka ga mata in kuna zaune tare da ita ta fi ka kusanci da abin da aka haifa. Idan mace tana son ta haɗa ka da 'ya'yanka faɗa, mai sauƙi ne. Za ta iya ta kuntume, ta yi sati tana ce musu ban sani ba. Me mama? Ta ce wallahi ban sani ba, ba zan gaya muku ba. Sai sun takura ta, ta ce wallahi ubanku ne ke cutar da ni. Na rantse da Allah, tun daga lokacin an haɗa ka gaba da su ko ba haɗa ka ba, kai yanzu kana ta cutarwa. Ba haka ba ne? In ka wulaƙanta ɗaya matar, to ka kyautata ma ɗaya matar, ‘ya'yan waɗannan ka haramta wa kanka su maka biyayya, kuma ka buɗe ƙofan da ‘ya'yanka uwarsu da ta haɗa ku su kuma gaskata ta, saboda sun gani ido da ido. Da haka ba gata ne ake yi wa gida ba. Wanda suke irin wannan abun, wanda ba su da damuwa da gidansu yayi kyau ko kar yayi kyau, su dai damuwan kansu suka sa a kansu, to su suke irin wannan. Shi daga gida ya tashi ya zama dukkan gidan kawai yan iska ne, yara suke ta tashi, gidan ba a masa biyayya. Sai ga uba gashi nan gona yake zuwa, ba masu taya shi waye, saboda uwar tana hore musu kunne ko kuma ba bata hore musu kunne ba. Su sun ga irin yadda ka wulaƙanta uwarsu, sai su ga ba ai ka ga ba za su dinga tausaya maka ba, sai su dinga watsar da kai. Komai sai su dinga kai mata, suna kai mata, suna kai mata. Dole sai ka kira kowa ka mata adalci a idanunka. Ni yanzu kaga mata na uku ne. In na zo da abu, kowace ce, in na zo da shi sabulu, to zan zo raba ku uku ga kasanku. To ku kuma ƴaƴa guda nawa ne? Kowane yaro ga kasansa. In an ƙare, to ke kwashi kasanki, kwashi na ƴaƴanki. Ke ma kwashi kasanki, kwashi na ƴaƴanki. Ke ma kwashi kasanki, kwashi na ƴaƴanki. Kowane yaro da kasansa. An yi ko ba a yi ba? Ba an gama ba? Kowa kai mata. Kuma duk abin da ka zo da shi, kada fa ka zo da shi ka shiga da shi can ɗakin, sai ka sanar da su na zo da abu kaza a tsakar gida, kowa ta sani. Ko ba haka ba ne? To su gane, in suka maka shaida a adalci, gidanka tsit, sai ka ji hankalinka a kwance. In ka ji wata mata bayan an yi wannan ta yi tsiya a cikin gidan, wannan shaidani ya ce kai, a'udhu billahi. An fahimta ko? Yawwa, Allah ya sauƙaƙa.
Malam, za ka je ka ba mu da aiki ma za ka bar liman da aiki, don na san daga yau gobe malam zai fara ganin liman zai fara ganin layin mata.
To.
Kalmar liman da ta ce in kana da mace fiye da guda. Don ɗaya tana al'ada za ka je ɗaya Wannan fa zai iya koma da wani da ba shi ake magana. Malam, ka ɗan ƙara warware wannan sashi, ba a fahimta sosai.
Allah ya saka.
Yawwa.
To. To, amma abin mamaki, ya je ya karɓo aure wa a garinmu wa ɗansa har na biyu. Amma ku bari, da mu masa kiranye dai je. A da masa, ku yi mai addu'a, in abin ya ƙiwa ku mai ruƙiya. To a nan abin da yake tafe, kuna ji? Wallahi abin duk ba matsala ba ne. Yau in kun lura, kamar yadda na faɗa, ba matsalan da yake kashe al'ummarmu kamar rashin karatu. Duk lokacin da aka ce ana kai mata ta je ta yi karatu, ku buɗe islamiyya in akwai, kuma ku ci gaba da ƙarfafawa. Ku ɗauki malamai masu amana, ku kai iyalanku su je su yi karatu. A makarantar a keɓance wasu ranaku ana musu karantarwa, ana gaya musu dokokin aure, kamar yadda ni kowane ranar Laraba abin da nake yi kenan a anguwan. Duk ran Laraba, ranar da za a ba da, da a tafi hutun kwana 2 ko? Yanzu wannan Laraban ma na yi karatu. Ana gaya musu dokokin Allah, kamar yadda a cikin aji ma in ana yi, ana gaya musu dokokin Allah akan aure. To duk irin waɗannan suna fahimta, ba zai zama rikici ba. An gane? Domin dole a faɗi me Allah ya ce ko menene shari'a ta ce. To yanzu mu mun faɗi abin da shari'a ta ce. Kowace mata kuma ta bi shari'an Allah. Idan dai kawo rikici, ba dole ba ne, sai ka yi haƙuri. Amma fa ni na yi lura da wani inda Allah ya masa halitta ne. In har an samu matsala, wancan gidan akwai al'ada nake magana, to fa wani fa in har aka samu irin wannan an haramta mishi can ɗin, to fitinan ne dai iya biyowa daga baya. Eh, in dai kwana kaza da sauransu. Ban san in yawaita abin nan saboda akwai masu kai da kunnuwa. Kuna fahimta? Yawwa. So ina ga kaman kun fahimci saƙon da kyau. Yawwa.
Idan ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan, ya za ka yi?
To, to ai dama ai izini ne kai kuwa. Izini ne, ai ka ce da a je a zauna ne a ce to ke Allah ya ce kaza, ke ma Allah ya ce kaza, ba an fahimta ba? To ai matsalan shine in mun shigo gida, mu muna jin mu mulki muke da shi, ka ji mutum ya shigo gida ba zai iya zama da matansa ba. Daga ma ƙofar gida da ka fara, sai ka ce bijimi. Kana shigowa kuma yanda ake ganewa wai ka shigo gida, naushin buta kake da kwanon cin tuwon yara a tsakar gida da bokiti. Duk matan da bata goce ba sai ka zuga mata calbi. Mai gida ya dawo daga masallaci ko? To kaga irin wannan ai dole ne ba za ku zauna lafiya ba. To amma ba wani abu, duk wanda kake ɗakinta, kar ka ce wai a'a an zo ne kawai I love you, kai ma mai gida I love you, tace min gemu na, ina jin bacci. Wannan ba shi ne ba. Soyayya ce, yana da kyau. Ba ana yi ba? Dattawa ma suna yi. Kai ma haka ko? Ana lura. To a nan abin da ake maka magana, kuna ji? Mu maganan da muke yi shine in ka shigo cikin ɗaki, ka yi irin na manzon Allah. Duk lokacin da ka dawo gidanka, ka nuna matarka na Allah ya shigo gida. Ka nuna mata gaskiyarka a fili. Kar ka yadda ka zama mutumin banza a idon matarka. Tun daga lokacin da kake neman ta, ta yadda cewa kai mutumin Allah ne, kuma kana zaune da ita akan tsarin Allah. Kuma kar ka yadda wai a kai ka zo ka zauna ka ci abinci shikenan, I love you, matsauna ta ba ni labari, ai ta surutu a ƙare haka. Kar a tsaya haka. Gaya mata Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kuma ka tunatar da ita wani ranar da za a zo kai kai can kabari, ita tana nan, ko kuma ita ta yi can kabari, kai kana nan. Allah zai iya yin haka, ko dukkan ku kuma gaba ɗaya, ko Allah ya muku tsawon lokaci. Ka dinga tunatar da ita lahira da tsoron Allah. Sai kuma ka ce mata to dokokin aure kaza kaza, kana ɗan ganar da ita. Wata rana kuma ka zauna da iyalanka gabaki ɗaya, ka karanta muku aya ɗaya ko hadisi ɗaya ku ji, sai ku je ku kwanta, kowa ya bacci, an ji saƙon Allah. Ana tunatar da mata irin wannan, to abubuwa dai dinga zuwa da sauƙi a cikin gida da wasu fitintunu. Yawanci abin da yake faruwa a cikin gida, in ana zaune lafiya, soyayya ake yi. In ba a zaune lafiya, to duk dai damuwar kenan. An gane? So irin waɗannan shine matsala da laluran da yake faruwa a cikin gida. Ƴan uwana, kuna fahimta? To in kun fahimta, duk tunanin ina kai mana cewa jahilci shi yake jagorancin rayuwar, shi yasa ake rikicin. An gane kuwa? Bari in ƙara da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga Allah da ya saukar da wadribuhunna, ko ku yi duka wa mata, to sai ba a yi bayani cancan ba. Sai kawai da safe sai ga mata sun zo sun kewaye gidan manzon Allah. Wannan ta zo na gurɗe, wannan ta zo nan an fasa mata ido, wata ta zo baki duk jini, wata ta zo bayan ta an zuzzuge ta da bulala ya faffashe. Sai aka zo kawai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana isowa sai manzon Allah ya ce, me ya faru? Aka ce gashi nan kaza kaza. Ai da kace Allah ya ce wadribuhunna ɗin nan, a zuba musu uban duka, ko ba haka ba? Sai ai maza sun je sun zuba musu duka, kowa ta ji jiki. Ana zuwa aka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka zo gaban manzo Allah sai ya ce a'a, darban ghaira mubarrihin, duka ba wanda zai cutar ba. An gane? To sai aka yi bayani. Kaga yanzu da bayanin a dunkule take a Qur'ani, yanzu kuma manzo Allah ya yi bayani ya warware. Ba an karantar da su ba? To ai muna nufin wannan abin da ake bayani din dole a dinga karantar da mata, a dinga gaya musu, kin ga wance kaza kaza kaza, ga abin da Allah ya ce kaza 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 kaza, ba wani matsala, kun gane ku? Amma fa ba an ce dole ba ne duk gidan da aka yi wani abu, wani gidan kuma in aka je aka yi barna ne. To ka lura da yanayin gidanka da yanayin abin da yake faruwa. Dan yanzu ta iya yiwa matanka guda biyu sun yi dambe, to sai mai al'ada ta isa, ka isa ka je can suna rikici, kaga ka ja wani damben ne. In ta zo daga kai da ita din dai ta watsa muku ruwan batir, ka kai ka jawo. To kaga abin da ya halatta a wancan gidan ka kawo shi can kuma ba zai yi ba. Wani abun ayi haƙuri, mun ce dai halacci ya halatta ne, amma ba dole ba ne. An fahimta? Ba dole ba ne. In dai kawo rikici ka bari, amma akwai daidaita da hankali, ba wani matsala, wannan ba matsala. Akan yi ma wani a zo a rama ai a biya, ko ba akan yi ba? Wance na baki kwanaki na, daga baya ke kuma ki zo ki biya ni, sai a ƙirga a zo a biya, ba shine ba? Duk akan yi wannan, duk wani siyasa ce. Duk wanda zai zauna da mata dole sai ya iya wasu abubuwa kaman haka. Na farko, ka mai da kanka wawa ba tare da kai wawan ba kuma. Kun ji wannan bayanin? Na biyu, ka zama ɗan siyasa. Na uku, ka zamanto wato ainihin mai aiki da hangen nesa. Kun fahimta? Na huɗu, ka zama mai haƙuri. Na biyar, ka zama mai gwadawa matanka kai mai tausayinsu ne. Duk mata in kana son ka sace zuciyarta, gwada mata kana tausayinta sosai. Ka san mahaukata a duniya uku ne. Asalin mahaukaci shine number one, mahaukaci na biyu shine yaro, mahaukaciya ta uku ita ce mace. Ko uwarka ce ko mahaukaciya ce. An gane? Su in ka zo ko abinci bai daɗi ba, in ka zo ka zauna ka ce mata ka, in ka yi loma ɗaya ka haɗe da ƙyar, sai da ka nemi goro mai ka ce kai, miyan nan yayi mu kyakkyawan daɗi. Ita ce, ai wallahi dan ma ban nutsu ba ne. Kaga mahaukaciya ko ba haka ba ne? Yawwa, su haka suke. In ka zo ka same ta, ga ta nan ta zo ta ci ado, ina gaya maka adon ko bai kyau ba, in ka zo ka yi ba ta ce wallahi dan ban zauna a gindin miro ba ne. To su haka suke. An gane? Mahaukata mahaukata ne. Yan uwa, ana fahimta? To su mata zama da su da hikima ne da dabara. An fahimta ko? To Allah ta'ala ya ba mu sa'a. Ina kamar mun dan amsa abin da ya kamata ko? To shikenan. To shikenan ko? To mu haƙura saboda mu ma da mu kama hanya. Eh, insha Allah. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu. Kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. Mun zo da Malam Cindo, mun zo da Abu Sumayya, mun zo da Malam Alhassan, mun zo da Malam Abba, mun zo da Malam Aminu, ga sunan dai da ƴan uwa, mun zo da Baba Karamba, mun zo da Baban Agaji. Ya kamata a ce wani yayi ta'aliki, amma babu lokaci. Allah ya so sa don mu nan gaba. Abinda aka yi kuma daga can in sun yi shi, tunda akwai waya da ku saurara insha Allahu rabbi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya albarka a cikin anguwan wannan gari na Kundum. Allah ta'ala ya sa abin da muka karanta ya amfanar da garin Kundum. Yanda muka zo muka same ku da alkhairi, Allah ya sa mu tafi mu bar ku da alkhairi. Allah ya sa wa'azinmu ya zamanto albarka da rahama a cikin wannan gari. Mai gunduma, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Allah ya ƙara wa sarki mai gunduma, Allah ya ƙara mishi daraja da martaba. Dukkan masu rawani a cikin wannan waje, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Gayyatanmu da kuka yi ta hanyar 'yan uwa, mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya kun tarbe mu kuma kun kyautata mana, mun ji daɗi, mun ga fuskan al'umma, an ba mu haɗin kai, an cika waje. To wallahi babu abin da muka ji ya ƙarfafa mana gwiwa kamar wannan. Mun ji daɗi sosai. Dan ka zo da ka karantar, ka ga waɗanda za ka karantar da su suna son karatun, har suna ma haɗama akan abun. Wallahi tallahi wannan yana ƙarfafa zuciyar mai da'awa. Amma abin da yake kashe mai da'awa, in ka ji mai da'awa ya samu hawan jini ko cutan ciwon zuciya, wallahi tallahi ya zo ya samu wawai waje ba jama'a. To kaga wannan dai kashe ka ko? To Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da ba da ku iya ba, Allah ya iya muku. Abin da ya fi ƙarfin ku, Allah ya fi ƙarfin shi. Abin da dai tunkare ku, Allah ya tunkare shi. Dukkan rahaman Allah, Allah ya sa ta a cikin garin nan. Allah ya zaunar da ku da ku da ƴaƴayenku da gidajenku lafiya. Yanda kuke zaune da haɗin kai da jin daɗi a cikin wannan gari, Allah ya ƙara zaunar da ku da jin daɗi. Allah ya ƙara haɗa ku. Allah ya ƙara haɗa ku. Allah ya muku albarka. Allah ya muku alkhairi. Dattawa da muka gansu mun ji daɗi a cikin masallacin nan. Wallahi ga matasa, ga dattawa masu son Allah, ga limami. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma ku yi haƙuri, dan so liman, ko mun kashinsa, masallacinsa muka zo, ko mun kashinsa ya gaya mana abin da Allah ya ce, ya yi mana ɗan wani ta'aliki akan abin da muka faɗa. An gane, duk da mun san yana ƙoƙari. Liman in yana kusa, don Allah ya ɗan ce wani abu, saboda masallacinsa muka zo, mun zo wajen martabansa ne, al'ummansa ne, talakawansa suka gayyato mu. Duk da na san mai sarauta wancan ranar mun zo mun gaishe shi, bai da lafiya. To ma so shugaban masallacin ya ce wani abu, don ya ba mu dama. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mishi daraja. To liman, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wayannan baƙi da suka zo wannan wuri saboda su ziyarce mu, su ɗan ƙara mu wani abu akan abin da muke yi. Allah ya saka musu da alheri. Mu kamar yadda suka zo suka bar uzurorin, suka bar hidimomin, suka zo saboda su karantar da mu. Yan uwa, ina roƙon ku, kada mu tashi mu bar shi a wannan wuri da suka zo suka yi. Ya kamata mu yi amfani da shi. Mu yi amfani da shi saboda mene? Saboda ku dubi wahalan da suka yi, suka bar gidajen, suka tako, suka zo nesa, suka zo saboda su karantar da mu. Ya kamata mu ko dole mu yi koyi da abin da suka zo su karantar da mu. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba su abin da ake bayar ma wanda ya wannan aiki irin wanda suka yi, to Allah ya saka musu da irin abin da ake saka ma wanda ya aiki. Mu kuma Allah ya ba mu ikon gabatar da wannan abu da suka koyar da mu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka, Allah ya saka. Sai dai ƙarin bayani guda biyu. Mu ba mun zo mu karantar da ku ba ne, mun zo mu yi tarayya cikin ilimi ne. Domin akwai malamai a garin. An fahimta? Yawwa, mu ba malamai ba ne, almajirai ne. Mun zo ne mu sadar da zumunci, kuma kamar wadda wata rana da ku zo, ƙarin ilimi muka yi wa junanmu. An gane? Eh, sannan kuma ba ma ƙungiya, kuma ba mu yadda wani ya kira mu da wani ƙungiya ba. Mu sunanmu musulmai ne. Saboda mu mun san cewa ka ce kai ɗan waje kaza ne, ɗan waje kaza ne, yana sa faɗa, yana sa rabuwan kai. Haka ne? Yana sa ka ce wai ba dan bi wani sallah ba, ba dan ci yankan wani ba, ba dan auren ma wani ba, wani ba nawa ba ne, wani nawa ne. Alhali kuma dukkan ku kun haɗu a kalmar la ilaha Muhammadun Rasulullah. Ƙur'anin fa ɗaya ne. Yanzu sallan da za mu yi, sallan raka'a nawa ne? Sai dai mu dama da ke muna ƙasar, amma dole amma cikawa da mu yi mu ma, saboda za mu bi ku. Ba duk musulmi ba ne? Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Haka manzo Allah ya faɗa ko? To mu haka muke. An gane? Yawwa, ba mu wata ƙungiya, amma duk wanda yake wata ƙungiya mu namu ne, musulmi ɗan uwanmu ne. In ka taɓa shi, mu ka taɓa.
An fahimci wannan? Wallahi ba mu wani ƙungiya. Kar wani ya zo ya ce a mu muna wata ƙungiya, ba mu ita. Mu ɗin nan da ka gan mu musulmai ne kawai. An gane? Masu ƙaunan ƴan uwan musu musulmi. Yawa, inda ka je wannan karantarwar mu haka mu muke yi. Mu muna yaƙi da ma ka zo ka ce wai kai ɗin nan ba ruwanka da wani, wani ba ruwansa da wani. Mu dukkan ɗan uwan mu musulmi ɗan uwa musulmi ne. An ji wannan bayanin? Kuma ku zama haka sai ku zauna lafiya. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.